Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid. Kashi na 52 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A kwanaki ukun da suka gabata ba ƙaramin bidiri aka sha a masarautar Bauchi ba, sai ka rantse ba za a mutu ba. Safe, rana, dare sai a samu wani program da aka ce za a yi, kuma duk ba na wasa ba, kuɗi kam sun yi kuka ba kaɗan ba. Wanda hakan zai tabbatar maka da cewa ba ƙaramar 'yar gata ba ce Zahra. Abin mamaki ya dinga ba Junaid, don ko kaɗan babu abin da ya burge shi a shagalullukan da aka yi. Duk ya ƙagu a ƙyale shi ya bar garin. Sai dai fa shi kansa ya san jinsa yake daban idan ya tuna Jasmine matar shi ce yanzu. Ranar Talata aka yi program ɗin ƙarshe da suka kira da na bankwana. Shi dai Junaid na zaune gunne idonsa a kan wayarsa da yake ta dannawa. Yawancin gun duk 'ya'yan sarakai ne, princess ɗin sun gama yarda cewa mijin Zara, duk sun kasa yarda cewa shi ba ɗan sarauta ba ne ba. Gashi kyakkyawa kuma gashi da isa da ƙasaita. Babu wacce za ta ce ta ga dariyarsa tun fara wannan event ɗin har zuwa ranar, sai dai murmushi da iyakarsa leɓe. Da ganinsa ka san bai son hayaniya. Har wani farin ciki Zara take idan ya ce ba zai zo gun event ba. Tsabar haushin kallon da ta ga mata ke mishi. Duk event ɗin da aka yi guda uku kaɗai ya yarda da ƙyar aka yi da shi. Sai wannan na ƙarshen. Sai ka rantse Al'amin ne angon, dan yawanci shi ke ɗaukan post ɗin Junaid ɗin. Duk da Junaid waya kawai yake dannawa, amma hankalinsa gaba ɗaya na kan Zara. Domin kyan da ta yi yau na musamman ne, sai wani sheƙi take cikin lafiyayyen silver gown mai adon stones ɗin da ke jikinta. Sata kalanta kawai yake, wanda duk Al'amin na lura da shi yana dariya, sai kusan magariba aka tashi taron. Bayan isha mai martaba ne sa aka kira masa Junaid. Junaid ya nemi waje ya zauna a babban falon sarkin kansa a ƙasa, sai mai martaba ya ce, "Dama ina son sanar da kai na sa a nema min gida a can Katsina da Zara za ta zauna. Hakan ya maka ko?" Junaid ya ɗago yana kallon shi. Duk da yadda ransa ya ɓaci bai nuna ba. Cike da ladabi ya ce, "Ai ina da nawa gidan, ranka shi daɗe." Sarki ya ce, "Eh, na san da haka Ahmad, amma ina ga hakan ne zai fi, gwara ta zamanta a nata gidan." Mamaki ne ya cika Junaid, ya yi shiru na kusan minti ɗaya kafin ya ce, "Amma ba na son raba su da 'yar uwarta, ranka shi daɗe." Sarki ya ce, "A'a, ina ga dai zaman su daban shi ne zai fi." Junaid ya kuma kallon shi yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa ya ce, "Ina tunanin ba na son ta zauna ita kaɗai a gida." Mai martaba ya ce, "Hakan ya sa zan tura mata bayan da za su zauna da ita, in kuma haɗa su da jakadu biyu." Junaid bai kuma cewa komai ba. Sarki ya ce, "Ina fatan hakan ya yi." Dakewa Junaid ya ce, "To zan so a ce gidana aka fara kai ta kafin ta tare a can gidan." Sarki ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Okay, ba za ta wuce kwana 2 a gidan naka ba." Junaid ya gyaɗa masa kai ya ce, "Insha Allah." Sarki ya ce, "To babu damuwa." Junaid bai jima a falon ba ya miƙe ya fice bayan sarki ya ba shi shawarwari masu ma'ana. Takaici ya ishe shi lokaci ɗaya magana Ali ya faɗo masa da yake cewa ai fa an fara kafa masa dokoki kenan tunda 'yar gidan sarauta ya aura.
Wani tsaki ya ja a zuciyarsa ya ce ba shi Ahmad ɗin ba kenan. Washe gari misalin ƙarfe 11 suka ɗau hanyar Katsina. Sai ka rantse ka ce mai da masarautar Bauchi za a yi Katsina gaba ɗaya. Tsabar da tawagar da aka yi don kai Zara gidan mijinta. Kai da gani ka san gimbiya za a kai ɗaki. Dare Junaid gida ya nufa domin baya son ya je can gidan kansa ya fashe. Babu kowa a gidan sai Hajja Humaina da Momi sai wasu ƙawayen Momi waɗanda ba su je can tarbar amarya ba. Duk 'yan uwan Momi na can gidan da su Fatima. Babu wani wanda ya amsa gaisuwarsa da mutunci, ya nufi ɓangaren shi kawai. Hajja ce ta bi shi har bedroom yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa ta ce, "Wato munafikin sarkin nan dan ya toshe bakina shine har da wani ma Humaina kayan ɗaki da lefe irin 'yarsa ko? To ya yi a banza don ni babu ruwana da wannan. Kuma idan baka yi a hankali ba sai na sa an yi wa uwarka kishiya. Domin kai ma yadda kai wa jikata uwarka ma ta ɗanɗani kishin ta ji inda daɗi." Murmushi Junaid ya ce to ai ba haramun ba ne. Daga haka ya shige toilet ya bar ta a nan tsaye. Sai kusan yamma Alamin ya zo gidan da Aliyu. Ƙarfe 6 da wani abu Abba ya sa a kira masa Umaina. Tana isa falon ta nemi jikin kujera ta zauna daga nesa. Kallonta kawai Abba yake cike da tausayinta. Ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Abba, gani." Ya nisa ya ce, "Kina ji na dota?" Kai kawai ta gyaɗa mishi. Ya ce, "Ki haƙuri kin ji, matuƙar ina raye ba zan taɓa bari Ahmad ya kuma wulaƙanta ki ba. Ki ɗauka aurenki da shi ƙaddara ce don biyayya kika mana. Ki min alƙawari ke ba za ki zamo silar wani tashin hankali da zai faru a gidan aurenku ba. Ki min alƙawarin za ki zamo mai kau da kai a komai." Hawaye ne ke sauko mata ta ce, "Na yi maka alƙawari, Abba." Maganganu masu kwantar da hankali Abba ya dinga mata. Wayarsa ya ɗauka daga ƙarshe ya kira Junaid ya ce ya same shi a falon shi. Ba da lokaci ba Junaid ya iso falon, kallo ɗaya masu bai kuma ɗago kai ba har ya nemi waje ya zauna daga ƙasa shi ma. Kallon Humaina Abba ya ce, "Tashi ki je ki shirya ku wuce gida." Ba musu ta miƙe, Junaid ya bi ta da kallo har ta fita. Abba ya juya yana kallon sa ya ce, "In kuma in ma kun cuce ta kai da Allah, kuma na tabbata ba zai bar ku ba, musamman ma kai. Ba zan sake ce ma komai akan haka ba, tashi ka je." Kasa ce masa komai Junaid ya bai kuma iya ɗago kansa ba, can da ya miƙe ya ce, "Na gode, Abba." Daga haka ya fita daga falon ya tafi ɓangaren shi. Bai tare da Salamin ba, wanda hakan ya tabbatar masa da cewa wucewa suka yi. Ya gama shirinsa ya fito, ya ji matsayi yana jiran fitowar Humaina. Ganin bata fito ba ya shiga ciki. Bedroom ɗinsu ya shiga ya same ta zaune ƙasa ta haɗe kai da gwiwa. Ƙarasawa ya ɗakin. Ya isa kusa da ita ya durƙusa yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Humaina." Kin da kanta ta hakan ya sa ya ɗago yana kallon fuskar ta da ya wanke da hawaye. Finger ɗinsa ya sa yana share mata hawayen kamar mai raɗa ya ce, "Ki haƙuri matata, kina da wani waje na musamman a cikin zuciyata." Ɗago idanuwanta da suka rine ta yi tana kallon sa, ya saka mata wani lallausan murmushi ya limshe ido ya kai mata light kiss a lips ɗinta. Kasa kallonsa ta yi, ya miƙe ya ɗaga ta ta ɗau hijab ɗinta ya miƙa mata ta karɓa ta sa. Ya ɗau ƙaramar jakarta yana riƙe da hannunta suka fita. Ɗakin Momi ya nufa da ita. Momi da ke zaune da ƙawayenta masu kallo ɗaya ta mai kallo ɗaya ta ɗauke kai. Durƙusawa ya nan gabanta, Humaina ma ta durƙusa ya ce, "Momi, za mu tafi." Sai a sannan ta kalle su ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Miƙewa ya suka fita daga ɗakin. Hajiya Karima na masu a ta zaman lafiya. Ana kiraye-kirayen magariba ne suka isa gida. Su sista ɗin Momi na gidan har lokacin da waɗanda suka kawo amarya su kusan bakwai. Junaid dai yana dawowa daga masallaci ya shige bedroom ɗinsa ya saki. Sai da 'yan uwan Momi suka yi magariba a gidan nan suka fara shirin tafiya. Sai kuma da suka tabbatar Humaina ta kwantar da hankalinta.
Sannan suka je suka yi ma Zara da mutanen da ke ɗakin ta sallama suka tafi. Humaina na ganin sun tafi ta fito daga bedroom ɗinta don ko kaɗan abin da abban Zara ya sa mata bai burge ta ba. Wani ɗakin daban ta buge ta shiga ta yi kwanciyarta. Zara kan bacci ta dinga yi a ɗaki don tun da suka isa Katsina take mitar ciwon kai. ‘Yan uwanta na ta harkokin gabansa a makeken ɗakin da ganin yadda suke abubuwa kaga jinin sarauta. Bayan Isha Junaid ya buɗe ɗakinsa ya sauka downstairs ya jima zaune a falo kafin ya koma sama ya nufi ɗakin Umaina. Ganin bata ciki ya fito ya kwankwasa wanda Zara ke ciki. Haɗe da yin sallama sai da aka amsa masa sannan ya buɗe ƙofar ya shiga. Wani arnan ƙamshi ne ke tashi a ɗakin. Ya duƙa har ƙasa ya gaishe su suka amsa mashi ba duka ba. Daga nan kuma ya rasa abin da zai ce ƙanwar mai martaba ta ce, mun yi zaton ka manta da ita ne, a ce tun da muka iso garin nan ko ka zo duba mu. Ga Fatimar can tana fama da ciwon kai, ai ba haka ake ba. Muna sauka sai ka taho ganin yadda muka isa. Bai ɗago ba ba tare da saran amsa ba, Sistan Kilishi ta ce, ƙila haka suke abubuwansu. Miƙewa ya lokacin bai kalli kowa ba ya ce bari a samu mata magani, daga haka ya fita. Bayan kusan minti 15 ya dawo ɗakin ya miƙa ma Ummi da ke ɗakin magani ba tare da ya haɗa ido da kowa ba ya ce akwai bedrooms a gyare. Wata ƙawar Umma ta ce ai ba za mu bari ta kwana ita ɗaya ba ne, nan ya wadatar. Bai ce komai ba ya juya ya fita. Ɗakin sai ya shiga ya ɗau wayarsa ya shiga kiran Al'amin. Bugu uku ya ɗauka tare da cewa angon Zara. Shiru Junaid ya kafin ya ce ba za ka zo ba kenan. Alamin ya ce in zo in maka me? Junaid ya ce kawai dai ka zo. Alamin ya ce shi kenan amma sai Hafsat ta yi bacci. Junaid ya ɗan buɗe ido ya ce oh tsoronta kake? Dariya Alamin ya ce eh mana, in kuma ba ta yi ba sai gobe. Murmushi Junaid ya ce to shi kenan sha zamanka tare da Hafsat goben sai ka zo. Alamin ya ce amma fi komai sauƙi a gaida min amarya. Junaid ya ce good night. Daga haka ya katse wayar ya ajiye. 12 saura ya fita ya shiga ɗakin Umaina ya gabata nan still mamaki ne ya kama shi ya ƙarasa tura bathroom ɗin ya ga babu ita. Fitowa ya buɗe ɗakin kusa da wannan ya same ta kwance tana bacci ƙarasawa ya zauna gefen gadon. Yana kallon ta can ya ɗaga kafaɗa shi ma ya yi kwanciyarsa a ɗakin. Washe gari da safe Umaina ta sauka kicin da haɗa breakfast shi kuma sai ya wanka ya shirya. Sannan ya fito ya shiga ɗakin da su Zara suke. Yau ma ba duka suka amsa gaisuwar shi ba ya ficewarsa daga ɗakin. Addu'arsa kawai kada su ƙara ko da awa 2 a gidan. Hakan kuwa aka yi don ko break ɗin ba su yi na kirki ba suka fara shirin tafiya. Umaina da ya faran-faran ta musu ta shiga ɗakinta. Da suka tashi tafiya 300,000 Junaid ya ba su suka ƙi amsa cike da gadara. Bai sake bin ta kansu ba ya mai da kuɗinsa. Airport ya ce zai kai su suka ce a'a. Ƙanwar Abba ce ta sake jaddada masa cewa gobe fa zai kai Zara can gidanta don gobe bayan ta za su iso. Su ma ba za su iya zama a garin har gobe ba ne, shi yasa za su koma. To kawai ya ce musu duk suka bar gidan bayan tafiyarsu da minti 30 ya miƙe ya haura sama zuwa ɗakin Zara. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya ganta zaune ta haɗe kai da gwiwa kallon ta ya tsaya yi. Can kuma ya ƙarasa ciki ya zauna gefen gado. Ita dai bata ɗago ba. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ina tunanin za ki iya fitowa in gabatar miki da matata. Ɗagowa ta da sauri tana kallon shi ta ce a'a kawai ka fitar da ni daga gidan nan ka kai ni gidana. Ta gefen ido ya kalle ta ya ce dama kina da gidan da ya wuce wannan? Ta ce eh gidan da abbana ya siya min. Murmushi ya ce idan ba haka ba baki min me. Wani kallo ta watsa masa ta ce idan ba haka ba in je in sanar da abbana. Juyawa yana kallon ta ya ga iPhone ɗin da ke gefenta ya miƙe ya isa gabanta. Ita dai kallonsa kawai take ya ɗau wayar ya ce to na raba ki da riƙe waya a gidana.
Miƙewa ta da sauri ta ce, "Ai ba kai ka siya min wayar ba, na ga dai." Wani kallo yake mata kawai ya nufi bathroom, bin sa ta da kallo na kusan minti 1, can ta miƙe da sauri jin kamar ruwa yake tarawa. Tsaye ta gan shi hannunsa riƙe da wayar, ɗayan kuma da SIM card ɗinta. Juyawa ya ya kalle ta kafin ya jefar da wayar cikin ruwa, SIM ɗin kuma ya ɓalla ya ce, "Ba gidana za a dinga kafa min sharaɗi ba." Wani ƙara ta ta ƙaraso da sauri ta fusgo shi ta ce, "Waye kai?" Kasa ci gaba ta yi saboda kallon cikin idonta da ya mata, ta fashe da kuka ta juya da sauri ta fita. Juyawa ya shi ma ya fita, bai ko kalle ta ba ya fice daga ɗakin. Sai dai can ƙasan zuciyarsa ya ji kamar an buga masa guduma. Kukanta da ke dukan kunnuwan shi. Kasa shiga ɗakinsa ya yi, can kawai ya juya ya koma ɗakin nata. Durƙushe ganta ɗakin tana kuka, tana ganin sa ta haɗiye kukan ta haɗe rai sosai. Haɗe rai shi ma ya ce, "Za ki faɗi wani abin ne?" Miƙewa ta yi tana masa wani kallo ta ce, "Mu jinin sarauta ne, ba ma faɗar magana biyu." Dariya sosai ta bashi, sai dai ya dake bai yi ya ƙarasa gabanta ba yana kallonta. Ko ɗar ba ta nuna ba duk da tsorace take. Ganin yadda fuskarsa ke a ɗaure, wani murmushi ya ce, "Ina da sanar da ke gidan Kaftin Ahmad ne nan, so ki daina wani kiran gidan sarauta." Ta bi baki ta ta juya masa baya ya ce, "Ban damu ba da kowa ina kike, kuma ni ban damu da kowa ce ce ke ba." Kallonta ya shiga yi daga sama har ƙasa, can ya gyaɗa kai yana murmushi ya juya ya fita. Da rana Alamin ya zo gidan, suna zaune a falo da Junaid, ganin bai ga Zara ba sai Umaina da ke kicin ya ce, "Kaftin, rawar ganin amarya ake min." Junaid ya miƙe ya ce, "No, ba haka ba ne." Daga haka ya haura sama ya tura ƙofar bedroom ɗinta, zaune ya same ta. Tana ganin shi ta yi saurin goge hawayen fuskar ta ta ɗauke kai. Daga nan bakin ƙofa ya ce, "Ki fito ku gaisa da Al'amin. Malama 'yar gidan sarauta." Wani kallo ta masa sai kuma ta miƙe ta ɗaure hijab ta saka ta ficewarta daga ɗakin. Ta bar sa tsaye da murmushi fuskar ta suka gaisa da Al'amin. Sai dai bata yarda sun haɗa ido ba, Al'amin na ganin ta ya san kuka ta yi. Kallon Junaid da ya tsiri dan na waya sai dai bai ce komai ba. Ita kuma ta miƙe. Da za ta koma sama sai kuma ta nufi kicin. Umaina da ke haɗa miya ta kalle ta ta ɗauke kai ta dalilin faɗuwa da gaban ta yayi. Zara ta dake ta ce, "Sannu da aiki." Umaina ta ce, "Yauwa, na gode." Kallon kayan lambun da ke ajiye a kicin ɗin Zara ta yi ta ƙarasa ta ɗauka. Ta nufi washing. Ta shiga wanke su, ita dai Umaina bata ce komai ba sai satan kallon ta take. Har ta gama wanke su ta ɗauki chopping board da wuƙa ta shiga yanka su. Bayan kusan minti 10 Zara ta ce, "Ki ara min wayarki." Umaina ta ce yana ɗaki. Har suka gama aikin babu wanda ya sake cewa komai. Ko da Zara ta da falo bata ga Al'amin ba, alamar ya wuce. Sama ta nufa. Junaid ya bi ta da kallo don ya yi mamakin kicin da ta ga ta shiga. Can Umaina ma ta fito ta nufi sama, ita ma ya bi ta da ido. Can ya miƙe ya bi bayanta. Zara na haurawa sama ɗakin da ta san na Umaina ne ta buɗe ta shiga. Can kan gado ta ga wayar ta ɗauka ta zauna gefen gado. Umaina ta shigo ɗakin sosai ta yi mamakin ganin ta zaune a ɗakin. Bata ce komai ba ta tafi gaban miro, buɗe ƙofa aka yi. Junaid ma ya shigo, still ya bakin ƙofa yana kallon Zara. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai ta miƙa ma Umaina wayar ta ta ce, "Buɗe min fatan." Umaina ta karɓa, Junaid ya fuske wayar hannunta yana kallon Zara ya ce, "Wa za ki kira?" Ba tare da ta damu ba ta ce, "Abbana." Juyawa ya fice da wayar. Taɓa baki ta yi ta kallo Umaina ta miƙe ta nufi ƙofa. Umaina ta bi ta da kallo har ta fita ta juyo ta ce, "Idan kin zuba abinci ki kira ni. Ba na cin abinci ni kaɗai a gida." Daga haka ta fita, mamakinta sosai Humaina ta dinga yi. Tana zuba abincin kuwa ta da sama ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta kira ta. Miƙewa Zara ta yi ta fito suka sauka ƙasa a tare. Nan kan kafet Humaina ta ajiye musu abincin. Zara ta zauna ta tankwashe kafa ta ɗau spoon ta fara cin abincin. Zaunawa Humaina ta yi ita ma ta ɗau cokalin ba tare da ta kalle ta ba ta shiga cin abincin.
Zara ta kalle ta ta ce, "A cikin naki?" Kallon mamaki Umaina ta mata kamar ba za ta tanka mata ba, sai kuma ta ce, "Wata 5 ne." Zara ta langabar ta kai ta ce, "Ok, but me yasa mijinki yake wannan halayya haka?" Umaima bata kalle ta ba bare ta sa ran amsa. Aka buɗe ƙofar falon, Junaid ya shigo don dama yana waje. Kallon mamaki yake musu, can ya ƙaraso falon ya zauna yana kallon Umaina ya ce, "Kin yi girki da ni?" Kan ta ce komai Zara ta amshe ta ce, "Ƙwarai, ba a yi da kai ba. Baka ga yanayin da take ba, kawai ka fita waje ka nemo wani abincin." Kallon Zara kawai yake, can ya miƙe ya nufi stairs, sai a sannan ya murmushi ya haura sama. Da daddare Zara na fitowa daga wanka ta zauna gaban miro don yin shafe-shafenta aka buɗe ƙofar ɗakin. Duk da yadda gabanta ya faɗi hakan sai bai sa ta juyo ba, sai shafa lotion ɗinta take tsaye bakin ƙofar yana kallonta. Ta gama shafa ta miƙe ta nufi kan gadon don ɗaukar sleeping wear ɗinta. Binta ya da ido har ta ɗau kayan, ganin cire towel ɗin za ta yi ya sa shi juyawa ya fice daga ɗakin. Ya rufo. Murmushi ta a zuciyarta ta ce, "Ta ai sai ka tsaya." Tana gama shiryawa ta fito ta shiga ɗakin Umaina. Umaina da ke kwance don ta gaji bayan dinner da ta girka ta bi ta da kallo. Kwata-kwata ta ƙi sakewa da ita. Zara ta zauna kan gadon ta ɗau remote ta ce, "Na tsani zama ni kaɗai, ba ma haka a gida." Kunna tibin ta yi ta dai Umaina bata ce mata komai ba. Daga ƙarshe rufe ido ma ta yi kamar ta fara bacci. Zaman kusan minti 30 Zara ta yi ta yi can ta yi kwanciyar ta kan gado. Buɗe ido Umaina ta yi da sauri tana kallon ta ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, a nan zan kwana." Umaina bata ce komai ba ta rufe idonta. Zara ta gyara kwanciyarta ta ja duvet ta ci gaba da kallonta. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.